A cikin wannan bidiyo za mu kawo muku tarihin shugabannin nan ƙasar Nijar waɗanda sun kai mulkin ƙasar Nijar a tun lokacin da ƙasar Nijar ta samu 'yancin kanta a zamanin Diori Hamani har zuwa wanga lokaci da muke ciki a lokacin zamanin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Dan uwa, kancin mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, idan zakkuwa ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ka yi ƙoƙari ka danna mana kalmar abonné. Daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai zo maka ta hanya mai sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo. Shugaban ƙasar Nijar na farko Diori Hamani ya hawo mulkin ƙasar Nijar a ranar 10 a watan Nuwambar shekara ta 1960, ya bar mulkin ƙasar Nijar a ranar 15 a watan Afrilu shekara ta 1974 da ya bar mulkin ƙasar Nijar. Ya yi lissafi yanzu shekara 13 da wata 5 da kwana 5 ya yi a saman mulkin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na biyu, Colonel Seyni Kountché, ya yi mulkin ƙasar Nijar a ranar 15 a watan Afrilu shekara ta 1974, ya bar mulkin ƙasar Nijar a ranar 10 a watan Nuwambar shekara ta 1987 da ya bar mulkin ƙasar Nijar. An yi lissafi shekarun da ya yi a saman mulkin ƙasar Nijar shekara 13 da wata 6 da kwana 26 wanda ya yi a saman mulkin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na uku, Ali Saibu, ya hawo mulkin ƙasar Nijar a ranar 10 a watan Nuwambar shekara ta 1987 da ya hawo mulkin ƙasar Nijar, ya sauka a saman mulkin ƙasar Nijar a ranar 16 a watan Afrilu shekara ta 1993 da ya sauka daga mulkin ƙasar Nijar. An yi lissafi yanzu shekarun da ya yi a mulkin ƙasar Nijar shekara 5 da wata 4 da kwana 6 ya yi a mulkin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na huɗu, Muhammad Usman, ya hau saman kujerar mulkin ƙasar Nijar a ranar 16 a watan Afrilu shekara ta 1993 da ya hau saman kujerar mulkin ƙasar Nijar. Ya sabka a saman kujerar mulkin ƙasar Nijar a ranar 17 a watan Janvier shekara ta 1996 da ya sabka a saman kujerar mulkin ƙasar Nijar. Yanzu an yi lissafi shekarun da ya yi a saman kujerar mulkin ƙasar Nijar shekara 2 da wata 9 da kwana 11 ya yi yana mulkin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na biyar, Colonel Ibrahim Bare Mai Nasara, ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 7 a watan Ut shekara ta 1996 da ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Ya sabka a saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 9 a watan Afrilu shekara ta 1999 da ya sabka a saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Yanzu idan an yi lissafi shekarun da ya yi yana mulkin ƙasar Nijar shekara 3 da wata 2 da kwana 13 ya yi yana shugabancin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na shidda, Dauda Malam Wanke, ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 9 a watan Afrilu shekara ta 1999 da ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Ya sabka a saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 22 a watan Disambar shekara ta 1999 da ya sabka a saman shugabancin ƙasar Nijar. Yanzu idan an yi lissafi shekarun da ya yi yana mulkin ƙasar Nijar wata 8 da kwana 13 ya yi yana mulkin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na bakwai, Mamadou Tandja, ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 22 a watan Disambar shekara ta 1999 da ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Ya sabka a ranar 18 a watan Fabrairu shekara ta 2010 Da ya sabka a saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. An yi lissafi shekarun da ya yi yana shugabancin ƙasar Nijar, shekara 10 da wata 1 da kwana 27 ya yi yana shugabancin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na takwas, Salou Djibo, ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 22 a watan Fabrairu shekara ta 2010 da ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Ya sabka a saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 7 a watan Afrilu shekara ta 2011 da ya sabka a saman shugabancin ƙasar Nijar. Yanzu idan an yi lissafi shekarun da ya yi yana shugabancin ƙasar Nijar, shekara guda da wata guda da kwana 16 ya yi yana shugabancin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na tara, Muhammadu Yusuf, ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 7 a watan Afrilu shekara ta 2011, ya sauka daga saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 2 a watan Afrilu shekara ta 2021 da ya sauka a saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Yanzu idan an yi lissafi shekarun da ya yi yana shugabancin ƙasar Nijar, shekara 9 da wata 11 da kwana 26 ya yi yana shugabancin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar na 10, Mohamed Bazoum, ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar a ranar 2 a watan Afrilu shekara ta 2021 da ya hau saman kujerar shugabancin ƙasar Nijar. Har yanzu shi ne a sama. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana taya shi da fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya bashi ikon adalci daidai bakin gwargwado, kuma muna fatan Allah ya bashi ikon sauraron talakawa daidai da ya kamata. Kuma muna fatan Allah ya kare shi da duk waɗansu maƙiya masu ƙoƙarin ganin sun tada fitina a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai mun ji ra'ayoyinku a cikin comment. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana ƙoƙarin kawo muku labarai ingantattu. Idan za ku kace ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai kai ƙoƙari ka danna mana kalmar abone, daga mun ɗora sabon bidiyo ingantacce zai ka maka cikin sauƙi. Sannan ka ƙara daurewa ka danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent tana gaida ku, sai mun haɗu a labarai na gaba da yarda Allah.